من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi namu da muke karatun littafin Hukumar min Tarikh cikin wannan masallaci na a sakan gate Juma'a. Satin da ya gabata muna cikin bayani akan muhimman al'amura wanda suka faru a zamanin halifancin Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, halifan manzon Allah na farko a gurin musulmai. Kuma muna cikin bayani ne akan abin da ya shafi manyan ayyukansa, daga ciki shine yaƙe-yaƙen ridda da yayi, wanda a baya mun yi bayani cewa mutanen da suka yi ridda wasu daga cikinsu sun faro ayyukan riddarsu ne tun zamanin annabi yana raye, wanda kuma bayan annabi ya rasu suka yi ƙarfi, kamar irin su Musailamatul Kazzab, irin su a Tulaihatul Asadi, irin su Aswad al-Ansi. Wayannan galibin su duka sun faro da awoyinsu ne tun manzon Allah yana nan. Kuma mun faɗa zamanin sai na Abubakar ya yaƙe su, kamar yadda muka faɗa cewa ya kashe Aswad al-Ansi a zamaninsa aka kashe shi, sannan Tulaiha ya tuba ya dawo musulunci, sannan kuma Musailama shi ma a wancan satin muka bayani cewa wanda ya kashe shi shine Wahashi, wanda shi ya kashe Sayyidina Hamza bayan ya musulunta, kuma shi ya kashe Musailama al-Kazzab. Ita ko Saja muka faɗa cewa bayan ta yi da'awar annabta, daga baya da ta ga wuta ta yi wuta sai ta gudu. Malaman tarihi sun yi saɓani akan ta cewa ta dawo musulunci ne ko kuma ta mata akan kafirci, an dai neme ta a rasa. To sai muke bayani akan a ƙarshen abin da ya faru na yaƙin da aka yi da Musailama, wanda ake kiransa ma'arikatul Yamama, wanda aka kashe musulmai wajen mutum 600, wanda a cikinsu akwai mahaddata Qur'ani da yawa. Daga ciki akwai irin su Sabit ibn Qais, irin su a wato Maula Abu Huzaifa da shauran qurra, wanda kuma duk da cewa musulmai ne suka kashe mutane sama da mutum 10,000, to amma dai an nuna cewa asarar da aka yi ta mutane, wanda wannan yaƙin ya bayi zuwa haɗa Qur'ani guri ɗaya, da Qur'ani babu rubutacce guda ɗaya, to ganin cewa ana kashe waɗanda suka haddace Qur'ani, a shawara ta tabbatar da za a yi haka. To abinda za mu tashi yau, daga cikin mutanen suka yi ridda akwai mutanen Bahrain, shine a shafi na 52, shine malamin cewa ruddatu ahlul Bahrain. Akwai mutanen Bahrain. In an ce Bahrain, al-Bahrain qadima da daddiya ta da, ba Bahrain ta yanzu ba, wanda yankin na da ya fi na yanzu girma. Yawa shine malamin cewa irtadda ahlul Bahrain, su ma mutanen Bahrain sun yi ridda. Wa mallaku alaihim al-Mundhira ibn Nu'man, an ɗora musu a Munzir ibn Nu'man, shine gwamnan su tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa manzon Allah ya tura Bahrain shine wanda ake cewa Munzir ibn Nu'man, shine manzon Allah ya fara turawa tun a zamanin sa. An ga gurin ko? To da haka bayan manzon Allah ya rasu, an ce dukkan su sai suka yi ridda, illa ɗan kaɗan daga cikin su. Shine malaka cewa wa qala qailuhum, ga ɗaya daga cikin su ma abin da yake cewa law kana Muhammadun nabiyyan Wai da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama annabi ne, ma mata, wai da annabi bai mutu ba. Da har in Annabi sallallahu alaihi wasallama gaskiya ne, Allah ne ya aiko shi, to da ba zai mutu ba. Wannan ta wannan hanyar a suka kullo da haka sai suka nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama su a wurin su ba annabi ba ne. Malai ce walam yabqa minhum ahadun, ba a samu wani ɗaya daga cikin su ba da yawan za a cikin alal Islami, a bisa musulunci, siwa ƙaryatun yuqalu laha Jawsa'u, face wata ƴar alƙarya, wani ɗan ƙauye wanda ake ce masa Jausa'u, shi wannan ne kawai a cikin Bahrain da take mulki, daula ta Bahrain. Idan ka koma can lamba na uku ƙasa, za ka gani ma da ya rubuta ya ce Jausa'u, wannan Jausa'u ɗin hisunin ne. To Jausa'u an ga gurin ko? Hisunin ne li Abdul Qais bil Bahrain, akwai zuriya ta Banu Abdul Qais a Bahrain, daula ta Bahrain ta kafin wato ya zamanto an samu kacaccala turawan mulkin mallaka. Wa yuqalu Jawatan, ana ce mata Jawatan, ana cewa Jawatan, wa haliyan tusamma al-Isa, yanzu ba abin da ake kiranta al-Isa. Wa hiya dhimnun, shi wani guri ne da yake a tattare a yanzu aradal mamlakatul arabiyyah saudiya, yanzu yana cikin Saudiya shi wannan Jausa. Shi yasa malamai suka ce Bahrain al-qadima a Ausa wato min haliyan, ita Bahrain da daddiya ta fi Bahrain ta yanzu girma, domin kaga Jausa ɗin nan daula ne daga cikin dauloli na Bahrain. To amma yanzu yankin gurin da muke magana yana cikin wato mallakar Saudi Arabia, a cikin makon Saudi Arabia sai an fahimta ko yau. To shine wannan malamin cewa wa kanat awwal qaryatin aqamat al-jum'a, ita wannan alƙarya ta Jausa'u ita ce alƙarya ta farko da ta fara tsayar da sallar Juma'a min ahlil riddati, daga mutanen da suka yi ridda. Wato garin Bahrain ya ridda gaba ɗaya, amma su waɗannan mutanen wannan alƙarya Allah ya taimake ta ba ta cikin wanda suka yi ridda. Su ne suka fara tsayar da sallar Juma'a. Wa qad hasara al-murtadduna ahli Jawsa, abin da ya faru aka wannan yaki, ragowar garuruwan Bahrain wanda daular Bahrain ta mamaya suna wato mulkar gabaki ɗaya wannan nahiya. To da haka da wannan alƙarya ta zama ita ba ta yi ridda ba, sai ragowar murtadduna hasara, an ga gurin ko kad hasara, sai suka yi wato suka yi musu abin da ake cewa isa, shine a kamar takunkumi, sai suka sa musu takunkumi, babu shiga babu fita, saboda me? Su musulmai ne. Saboda haka an sa musulmai a tsakiya masu ridda ke. Wa gayyaku alaihim, suka kuntata musu a rasa abinci, kamar ne da ake ci a zamanin yanzu, in baka bi wani daga cikin wanda ake ganin su ne masu shugabancin duniya ba, sai a ce za a sa maka me? Takunkumi. Hatta ja'u jaw'an shadidan, har yunwa ta kama su, yunwa mai tsanani mutanen Jawsa'u, ragowar mutanen Bahrain da suka yi da suka sa musu me? Suka sa musu abin da ake cewa wato takunkumi, ba shiga ba fita, aka shiga yunwa. Har aka samu faƙala ƙa'ilun, ɗaya daga cikin wayannan musulmai da ba su yarda ba yake faɗa, ko Abdullahi ibn Hadab, shine Abdullahi ibn Hadab yake cewa: ala yabligh Ababakar rasula wa fitiyan al-madinati ajma'ina, fa hal lakum ila qaumin kiramin qu'udin fi jawata muftarina, ka'anna dima'ahu fi kulli fajjin sha'a ash-shams yakhsha an-nazirina, tawakkalna 'ala ar-rahmani inna wajanna an-nasra lil mutawakkilina. Abinda bai yake cewa, ɗaya daga cikin musulman da bisa basirin da bai cewa: ala, yanzu ba saurare ni ba, ablik Ababakar rasulan, wani ba zai samu a isarwa da Sayyidina Abubakar ɗan sako ba, Ya ji halin da musulmai ‘yan uwa suke ciki, wa fitiyanal Madinati, da samari matasa na Madina ajma'ina ga baki ɗayansu. Ma'ana kamar yana so ba za a je a gaya wa daular musulmai ‘yan uwansu ba halin da suke ciki a kawo musu ɗauki. Shine halifan musulmai na wannan lokacin wane ne? Sai jina Abubakar. Fa halakum ila qaumin kiramin, a gaya musu cewa ba za ku samu ba zuwa mutanen da suke masu karamci, qu'udin, an zaune musu hanyoyinsu ba shiga ba fita, fi jausa, a cikin jausa, ko kuma qu'udin suna zaune fi jausa, fi jawata. Dama mala ya faɗi sunayenta, ana ce mata jausa'u, ana cewa jawatan, ko ana cewa kuma ju'atan. To kaga a nan mai waƙa ya ce mata me? Juwatan. Yace to saboda haka qu'udin fi juwatan, suna zaune a cikin juwasu, muhsirina, an wato sa musu takunkumi, an tsare su kenan. Ka anna dima'ahum, kuma an mayar da jinanansu, shine tashbihi kenan. Min awatu, wato ka anna ko min adwati tashbih, kai ka ce duma jinanansu fi kulli fajin, a kowace nahiya, shu'a'un shamsi, hasken rana ne, yakshan nazirina, da yake sa mai kallo idan sa dindimi. Ma'ana yana tashbihin yadda aka mai da jinin wanda ba su yi tirin da ba, ko ina kai gashi na jinin su ne, kamar yadda kake kallon hasken rana ko ina ka gani za ka gan shi idan kana kai mai gani ne. Da haka ce tawakkalna ala rahmani, mun dogara ga Allah ar-rahmanu, inna wajanna nasra, mu kamar mun samu nasara ne, ko kuma mun samu nasara, lil mutawakkili, daga mutanen da suka yi tawakkali ga Allah. Duk wanda ya tawakkal ala Allah ko hasbuhu, wanda Allah ya sa ya iya dogaro ga Allah to zai bashi nasara. To wannan baitin shi aka ɗauko a matsayin misali wanda yake nuna me ya faro yaƙi. Wa qad qama fihim rajulun minhum yuqalu lahu al-Jarud bin al-Mu'alla. To da ya zo yana musu wannan hutuba shi Abdullahi ibn Hadab, sai aka samu wani da ake ce masa wato al-Jarud bin al-Mu'alla, sai ya tashi daga cikin su khadiban, yana mai hutuba. Fa qala, yana cewa ya ma'ashar Abdul Qais, ya ku taron mutanen Abdul Qais, inni sa'ilukum, ina tambaya ku, an amrin, daga wani al'amari, fa akhbiruni, ku bani labarinsa, in alimtumuhu, in kun san wannan labarin, wala tujibuni, amma kada ku amsa mun, in lam ta'lamuhu, in ba ku san wannan labarin. Ma'ana tambayar da zan muku, in ba ku sani ba zan ku amsa. Fa qalu, su kuma sai suka ce sal, tambayi, sal, tambayi. Qala, sai ce a ta'lamuna, kuna sani, annahu kana lillahi anbiya qabla Muhammadin, kun san cewa akwai annabawa tun kafin Allah ya aiko annabi Muhammadu? Qalu, sai suka ce na'am. Kaga haka ne ko? Kafin annabi Allah ya aiko annabawa. Sai musu wannan tambaya. Qala, sai ce a ta'lamuna annahu a aw tarawnahu, sai ce musu kun san su annabawan ko kuma kun taba ganin su, wanne kuka a ciki? Qalu, sai suka ce na alamu, mun dai san su, an ce an yi su kuma mun yadda an yi su, amma ba mu gan su ba. Qala, sai ce fa ma fa'alu, sai ce to me suka aikata su wancan annabawa? Qalu, sai suka ce masa matu, su ma sun mutu. Qala, sai ce to fa inna Muhammadan, ku sani Muhammadu mata, shi ma ya mutu, kama matu, kamar yadda suka mutu. Wa inni ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, kuma ni na shaida babu sarki abota da gaskiya sai Allah, kuma Muhammadu ma'aikin Allah ne. Kun gane kuma wannan tambayar? Kowane kafirci da irin shubhar da yake zuwa. Shubhar da aka kawo alƙaryar Bahrain ta sa mutane suka yi ridda ita ce ta cewa inda annabi Allah ne ya aiko shi da ba zai mutu ba. Kun gane? Wanda suka kawo shubhar ridda ko kuma shubhar shedan da ta yi tasiri a halin Bahrain a lokacin, ce musu ake yi da a ce annabi Allah ne ya aiko shi ai da bai mutu ba. Saboda kaga ai annabin da yake kafin shi ba da daɗewa ba, ai an yi ittifaki ɗauke shi sama.
Annabi Isa ba yana sama ba? A imanin musulmai Annabi Isa yana sama kuma zai sauko a ƙarshen, yana daga cikin manyan ayoyin da za su faru kafin a ƙarshen alƙiyama. Har ma 'yan Ahmadiyya suka yi ƙarya suka ce wai Mirza Ghulam Ahmad shine Annabi Isa ma, wai ya ma dawo, wai Isa ya mutu shine zai zo a matsayin Isa. Wannan masu aƙida shekara 100 da ta wuce kaɗan, Ahmadiyya Gulam, wannan aƙida su kenan. To banda su a cikin musulmai kowa yana nan yana jiran Annabi Isa zai zo. Kuma shi sa manzon Allah ya ce wallahi la yushakanna an yunzala fikum Ibnu Maryam. Yace na rantsa da Allah ya kusa dan Maryam ya sauka a cikin. Da yake annaba suna da mu'jiza, sai ya ce Ibnu Maryam. Da Isa ya ce wani yanzu fitinan nan sai ya ce sunansa Isa shine, sai ya ce dan Maryam. Manzon Allah a hadisin dan Maryam ya ce, ita kuma Maryam ɗanta ƙwaya ɗaya ne, ita kaɗai ce ta haihu babu miji. Amma duk wanda wata Maryam ta haifi Isa da babansa. Amma idan Maryam ta haihu, Maryam da ta haihu ake kiran ɗanta da sunanta, ita ce Nana Maryam babu Annabi Isa. Me yasa ita kuma ake danganta ta ga, ko ake danganta ɗanta zuwa gare ta? Saboda shi ɗanta ba shi da baba. Inna matsala Isa inda Allah ka matsali Adam ko khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun, kamar inda aka halicci Annabi Adam kuma aka halicci Hawwa daga jikinsa. Kaga ita ma na Hawwa uba ta da uwa. To haka ma Annabi Isa ba shi da uba. To daga nan kuma kowa yana zuwa ne da uwa da uba. To da haka an ce Ibnu Maryam, kace kai ne, za mu nemi waye babanka. Haka ne? To shi da abin da muka gaya wa 'yan gulamiya, muka ce ku daina cewa ya shi Annabi Isa ya mutu, wannan ne wanda ake cewa zai zo. Manzo Allah ce yayi Ibnu Maryam zai zo ya karya cross, zai kashe alhanzir, kuma wa in min ahli kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mawtihi. Duk wayannan maganar rabe-raben da ake da suka yi, za su zo su yi imani da shi gaba ki ɗaya. Sannan ake ba da labarin duniya kan za ta zama musulmai. Saboda haka kuma ya kawo labari ya ce shi ne Annabi sai kuma sai ƙara ma shi ne Mahadi. Duk shi ne Mahadi kuma shi ne Annabi Isa. A aƙidar su haka take, ko kuma sun ce su Ahlus sunna ne. Kai manta da su. Saboda haka dai su wannan tunanin ya sa mutanen da ake magana na kusa da kusa sai suke cewa mai, sai suke cewa wai ai wannan tsari na inda annabi annabi ne to da bai mutu ba. Kamar yadda Annabi Isa bara fa'ullahu ilayhi, ko ba haka ba? Faqalu, to da aka dai musu wannan bayanin, ya musu wancan shimfiɗa, ya ce to gashi ran ai annabawa kafin shi sun zo sun mutu, kuma ya ce shi ya shaida ba ba da gaskiya sai Allah. Su ma sai suka ce wa nahnu aidan nashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Suka ce mu ma to mun yi imani babu abin bauta da gaskiya sai Allah, ko Muhammadu mun shaida ma'aikin Allah ne. Wa anta afdaluna, sai suka bashi mukami shi wannan mai hutuba ba sunansa wato Al-Jarud ibn al-Mu'alla, wanda ake ce ibn al-Mu'alla. Suka bashi mukami suka ce daga yau kai ne mafificin mu, wa sayyiduna, kuma kai ne shugaban mu. Wa sabatu ala islamihim, suka tabbata a cikin musuluncin su. Wa arsala Abubakar ila ahli Bahrain, da haka sai sayyidina Abubakar ya tura zuwa ahli Bahrain. Wa ya tura Al-Ala ibn al-Hadrami. Akwai Al-Ala ibn al-Hadrami wanda shi wannan wato a shi ma ɗaya daga cikin wanda a zamanin sayyidina Abubakar aka tura shi ne su je su karfafi wancan wanda ake cewa Al-Mundir ibn Nu'man, wanda a shi wannan Al'ala'u din malamai da yawa sun yi bayani akan mutumin, wato yana daga cikin sahabbai masu irin karama ɗin nan da ake cewa. Kun san karama ko? Kar ku ɗauka wasu sun zo suna cewa sun yi karama, ahli sunna suna suka, ba wai suna sukan karama ba ne. Karama akwai ta a aƙidar musulmi. An san abin da ake cewa karama? Huwa amrun khariqun lil 'ada yazharu ala yad rajulin salih. Ma'ana wani abu ne da ya keta al'ada, wanda al'ada ba a saba yin sa ba, sai wani saboda kusancinsa da Allah shi kuma sai ya zo ya zauna lafiya.
Ko kuma yayi ya wuce abin da ba a yi. Yanzu dai kamar shi wannan Al'ala ibn al-Hadrami, malaman musulunci sun yi ijma'i gaba ɗaya kan mutum yana cikin mutanen da ake cewa wanda Allah yake karɓar addu'o'insu in dai sun yi kamar yankan wuka. A zahiri yana cikin mutanen da Allah ya nuna wanda in dai sun yi addu'a to Allah yana karɓa. A cikin sahabbai ma sun sallama masa, da shi da wanda muka faɗa Barra'u ibn al-Azib, suna da yawa. Dama maza Allah ya ba da labari yake cewa rubba ash'asu akbar ko law aqsama ala Allah la abar. Za ka samu mutane ka ba ɗauke su ba da muhimmanci ko da cikin wannan al'ummar tamu, amma da za su rantse yanzu ba a ce misali ruwa ake yi ba, su ce wallahi yanzu a ɗauke ruwan sai ɗaya, kuma ba tsafi suka yi. To amma galibi malamai sun yi tafsirin yadda karama take. Dama a hannun annabawa ta bayyana sai a ce menene mu'jiza ko? Kamar da irin sa Annabi Musa suka daki sandar su ruwa ya tsatsage ko? Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu wani ruwa wanda bai buɗe tsakiya tsakiya hannunsa ya buɗe gayyan jama'ar da ba a san adadin su ba sai an tsaya lissafi mai yawa suka dinga sha kowa ya koshi. Yanzu ya samu kurasa ba ta kai ta kawo ba, ana tsoron yunwa aka dinga ci har kowa ya tashi ya bata. Da dai shauran abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dinga yi. Ko a ce wani damo yayi magana, kaga al'adance damo baya magana, ba a jin mu ba ma jin magana ko a ce ga kututturar dabinan da yake yin huɗuba a kai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rabu da yin huɗuba a kansa aka ji shi na kuka, aka ji nishinsa, haniniyar nishinsa. Kaga wannan dukan mu'jiza ce ta me da annabawa. To idan ya bayyana a hannun mutumin da yake ba annabi ba ne shi sai a ce masa karama. An fahimta ko? To wannan bawan Allah akwai karamomi da yawa wanda kawai zan dan tsinci ƙwaya uku da Abu Hurairah ya rawaito. Shi wannan Al'ala ibn al-Hadrami dama dan uwan Maimun ibn al-Hadrami ne. Maimun ibn al-Hadrami wannan mai bi'ir Maimuna din da aka je kaje Makka ana ta bi'ir Maimuna, to wansa ne ya siye ta tun kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu ana koranta bi'ir Maimuna in ka je Makka shekara 1000 da wani abu, kaga abin da ake cewa sadakatun jariya. Kana da shekara 1000 da wani abu a kwance a kabari, amma ladan ka na abin da kai yana bunka. Allah ya samu dace. To shi wannan Al'ala ibn al-Hadrami daga cikin wato abin da ake lissafawa a karamarsa shine Abu Huraira, kamar da Abu Dawud ya rawaito cewa wata rana Abu Huraira yake cewa akan abubuwa guda uku yasa ba zan taɓa daina son wannan bawan Allah ba bayan ya rasu kenan. Shi Al'ala ibn al-Hadrami shi wata rana ya tafi da rundunar wannan ahalin runda ɗin. To inda za su ratsa Bahrain, inda za su je a yaƙin, sai an bi ta ruwa, kama ce sai an bi ta Maliya. Kawai sai ya ja mutane suka tafi kawai, ci kowa ya ita haka aka tafi. Amma Abu Hurairah yake cewa wallahi tallahi da muka tafi, ya ce wato babu wani mutum, ya ce ko wallahi ba ma ballat qadamu wala khaffa ba'irin wala hafil dabati. Yace wallahi da muka shiga ruwan haka muka taka shi muka wuce, amma babu ko kafar mutum ɗaya wanda ta jike. Suka taka kogi suka wuce ba kafa wanda bai ta jike. Kaga wannan karama ce daga cikin karamomi a matsayinsa na jagora. To shi yasa zaka zo suna daga cikin sufaye suna kwaikwayo wannan wato a suna cewa wai akwai wani mutum da ake cewa wato wai ya Hanafi. Ba ku ji wani mutum ba kan social media zai ban so ba da kisa ba, kuma ita wannan kaga ta saba wa aqida, ba wata karama, wannan sauke mutane da kan tauhidi ne. Shi ma wai ya shigo da runduna za su bi a irin abin da ya shafi abin da, amma su bi ne shi ma da ɗalibansa sai ce kawai su taka ruwa su dinga cewa ya hana bi, amma kaga shi ya faɗa ya ce sai me ya hana bi. To shi ne suka rinka takawa suna cikin tafiya, sai da aka je tsakiyar Maliya sai wani ga a yanzu a riga cewa ya hana wannan in ka mutu kuma a haka ba. Kawai ya ce kai ya Allah, wai yana cewa ya Allah kuma shi sai ni. Sai aka rinka cewa ɗaya ya faɗa, ɗaya ya faɗa, sai da ya dawo ya zo ya zura hannunsa ya tsamo shi a cikin Maliya. Ya ce me faru? Ya ce wallahi gani ne mun yi doguwar tafiya, Naga ba gida ga ba baya, na ga kuma sunan ka nake kira kan Allah na mutu a haka, kuma Allah ya na yi shi ce kai ka fi mu sanin Allah ne, tunda muka ce maka ga faɗa sunan mu, kai na kai matsayin da zaka kira Allah ya saurare ka? Mu ne muke gaya masa ya saurare mu, kuma ku albarkacin mu kuci. To kaga irin wannan sauke mutum daga kan tauhidi. An samu a zamanin sahabbai wannan bawan Allah yayi haka, amma shi bai ce a kira sunan kowa ba. Shi dai kawai manzo Allah ya koyar cewa duk sanda aka sa wani ƙa'i, aka sa wani jagora a yaƙi, to ya zama to ana masa biyayya. Dama manzo Allah yana ƙoƙarin ya koya mutane ko su bi za su yi tafiya, ya zama akwai jagora, shugaban tafiya. In za ku tafiya sai ku riƙe shugaba a junanku daga mutum biyu abin da ya sama. To in ya faɗi magana, in dai ba saban Allah ba ne, to sai abin da haka yana zuwa ce ko abu ta karo aka koyi ta haka aka koyi, kuma cikin yadda Allah aka samu nasara ya wuce. To sai Abu Nabi da Abu Hurairah ya ce wanda Al'alawa ibn al-Hadrami ya bashi mamaki da shi shine a wannan dai rundunar da aka tafi, to wannan yaƙi da aka yi, an waye gari ana zuwa sai suka zama sun shiga sahara, saharar da suka rasa abin da za su sha saboda gajiya ga wahalar ruwa, sai suka yi zango. To zangon nan da suka yi saboda rashin ruwa, kowa ya waɗi, ana jiran yanzu ya za a samu fita. Suna farkawa sai suka ga duk raƙuman da suka ɗora wa kayan nasu ma raguwar sun watsi da kayan yaƙi da kowa, raƙumi ɗaya ba a gani ba, kowa wannan ya nan, wannan ya nan, aka rasa inda raƙuman nan suke. Kuma ga ɓata raƙumi a sahara wani lokacin akwai matsala, saboda sai ka ga in kana tunanin za ka bi sawu, iska nan da nan sai ta rufe sawun, ka rasa inda yake. Saboda aka samu wannan matsala ita ma ta faru, ga rashin ruwa, ga kuma ga abin hawa da duk kayansa da suka ɗauko yana kan abin hawa. An baka taɓa bata a sahara ba, ina ma ka samu wanda ya bata a sahara zai baka labarin yadda ake ci, ka rasa ma inda za ka. To ba batan ma suka ba, abin da suke hawa su tafi a sahara da kayan suka nema suka rasa. Shi ne na farkawa tun da aka yi sallah asuba ya ɗaga hannunsa ya fara addu'a. Shi wannan bawan Allah, sabban da suke ba da labari daga ce akwai Abu Hurairah ya ce wallahi a gabanmu girgije ya haɗu a iya inda suke, aka yi ruwa a iya inda suke, kuma suka amfana da ruwan, suka sha, suka yi duk abin da za su yi. Kuma sannan bayan sun ɗan kishin gida kafin rana ta gama fitowa, sai ga abubuwan nasu nan sun dawo. Saboda suna irga wannan a wata karama, a wata mu'jiza, ko kuma ce wata karama da ya tada shi ba annabi ba ne, wanda Al'ala ibn al-Hadrami yayi. To kuma haka zalika lokacin da ya mutu, domin yana na gaya muku cewa tun farko shi ne wanda manzala sallallahu alaihi wasallam ya naɗa, kuma sai na Abubakar ya tabbatar da shi a mulkin Bahrain. To sai aka waye gari kuma daga baya lokacin sai na Umar, sai na Umar ya masa canjin wajen aiki, mai da shi gwamna a Basra. To daga can wato daga can Bahrain zuwa Basra, sai aka samu wato a nan kwanansa zai kare bai je Basra ba. To inda ya mutu shi ma babu ruwa. Shi ne abu na uku da Abu Hurairah ya faɗa, ya ce wallahi, ya ce amma lokacin nan wallahi sai Allah ya saukar da ruwan da aka yi masa wanka, aka binne shi. Ya ce abin da ya sa muka tabbatar ruwan dan shi Allah ya saukar da shi, da muka tafi a cikin waɗanda aka yi jana'izar da aka yi al'amuran, sai wani ya manta kayansa, da ya da sai ya ga babu alamun ruwan gaba gida, dan ana aka binne shi ba. Wani guri da suke cewa ika. To da haka wani daga cikin abubuwa da ya bayyana gare shi, mutum ne wanda yake ba abucin karama. To amma ka shirya ba karama al'amari ne da Allah yake karrama bawa da shi, ba wai bawa ne yake yin niyya dole wa Allah dole ba. Saboda kuma mutane yan damfara masu yin sihiri, sai su sihiri kuma sai su ce karama ce. A'a, karama ba wa Allah dole, kuma ba a talla da ita, ba a talla da karama. Dan shi bawan Allah in ya gano ka gane shi yana da wani matsayi a gurin Allah ba, to ranar nan za ku yi haka da shi, sai ya ce maka haza bira ubaini wa bainak, saboda baya so idan ranar duk da ya ji shi wani ne, to kuma ranar nan shi kuma a gurin Allah ba kowa ba ne shi. Domin dama daga cikin hanyar da ake samun matsayi a gurin Allah, mutum ya ji a ransa shi ba kowa ba ne. Ai ana fahimta ko? Kamar yadda ɗaya daga cikin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarinsa, subhanallahi, sa na manta sunansa, wato wanda Sayyidina Umar ya gan shi, wa zai iya tuna mana sunansa? Uwaisul Qarni. To.
To kaga me ya faru tsakanin Uwaisul Qarni da Sayyidina Umar dan Khattab? Da manzo Allah ya ba su labari ya ce in dai an gan shi faɗi sifofin su je sahabbai su masa addu'a. Suka gan shi kuma suka je suka nemi addu'a. Amma daga ƙarshe ai da ƙyar ma yayin da shi, kuma daga nan ba a ƙara ganin sa ba, ai ba a ƙara ganin sa. To saboda haka haka bayan Allah suke. In dai ka gano matsayin sa a gurin Allah, ba sa bari ma ka ci gaba da zuwa wurin su, sai su gudu. Amma wanda kaga ya zo yana talla, yana cewa ku zo ni ne na Allah, gaskiya ya buɗe kamfani. Yawa, to Allah ya sa mu dace. Wannan shine dan abin da za a faɗa dangane da karama akwai ta. To shi wannan bawan Allah shine wanda sayyidina Abubakar ya tura bayan tun zamanin manzo Allah, shine wa zamma ilai Thumama ibn Uthal. Haka na shi ma wannan Thumama ibn Uthal mun yi tarihin sa a baya hada da shi. Wannan maktaraba min juyushil murtadina, to lokacin da suka kusa zuwa wajen rundunar masu ridda, nazala wa nazalu, sai sauka su ma jama'a suka sauka waɗanda suke ƙarƙashin ikonsa. Fa bainama almuslimuna fi laylin, to lokacin da nan musulmai suna cikin dare an sauka, isakar ala'u, sai shi wannan bawan Allah ala'u ibn al-Hadrami sai ji aswatan aliya, irin ga jin sauti haka masu ɗaukowa suna ji, fi jaishil murtaddina, a cikin rundunar mutanen da suka yi ridda. Wato faƙara sai ce marar jiran ya shi lana khabar haula, sai ce wane ne zai je gano mana sirrin wayannan mutanen cikin tunda cikin dare ne? Da haka faqadima rajulun, sai wani mutum ya ce zai iya, dan ya je. Wannan mutumin an ce shine mai wancan kasida da ake kira Abdullahi ibn Hadar. Saboda haka shine sai ya ce shi zai iya. Fa dakhala fihim, sai ya shiga cikin su. Fa wajadahum, sai ya same su sukara, duk sun sha sun yi tatil. Su wayannan murtaddinan rundunar da za a yaƙi da su duk sun sha giya mai sun yi tatil. La ya'qiluna, ba sa hankalta, min ash-sharabi, saboda abin da suka sha. Waraja ilai, sai dawo zuwa shi sarki ko qa'id al wanda aka tura, shine ko ummal daga cikin ummal, wato jagoran da aka tura shine al-Ala ibn Hadrami ibn ba labarin, sai ya bashi labari. Shine fa akhbar, ya bai labari. Fa rakib al-Ala, dan haka Ala ya maza ya sa aka hau abin hawa da min fauri daga sauri, wal jaysh ma'ahu, tare da rundunarsa. Fa qataluhum, ko suka je suka ce tunda suna cikin maye ba kafin su farfado ko ya je a gama da su. Shine wa qalla man haraba minhu, kaɗan ne suka sha daga cikin su. Shine yaƙin da aka ce kusan gabaki ɗaya kusan jama'a da suka fito yaƙin an kashe su. To a gurguje sai kuma yaƙi na gaba shine ba asa Khalid ila Iraq. Daga cikin abin da sayyidina Abubakar yayi, ya tura Khalid ibn Walid zuwa Iraki. Akwai yaƙin da ake cewa gazwatu zati salasil. Akwai gazwatu zati salasil. Kar ka ɗauka gazwatu zati salasil da zamanin manzon Allah. An fahimta ko? Akwai gazwatu zati salasil wanda mutane suka bishina, ba shi ba ne. Wannan za mu faɗi dalilin da yasa aka kira shi ma da gazwatu zati salasil. Amma an ce ma gazwatu zati salasil, wanda ake nufi wancan na farko ne da zamanin manzon Allah, ba wannan ba. Wanda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa bayan an gama yaƙin Mutata, aka zo akwai wasu daga cikin mutane a ɓangaren wato Yaman wanda ake ganin cewa sun samu matsala, sai aka ga cewa bari a tura wanda yake da alaƙa da su ya san su, shine Amr ibn al-As. Ai na ba da labarin ka, amma zan sake mimita. Amr ibn al-As, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗa mutum 300, saboda an ce babar babansa ya cikin su ci. Saboda ga manzo Allah ya tura shi, kuma bayan ya tura shi ya haɗa kuma ya ƙara masa da rundunar mutum 200, wanda a cikin sa da Abubakar da Umar a ƙarƙashin jagorancin Abu Ubaida ibn Jarrah, wanda suka je suka haɗu su 500, rundunar mutum 500, wanda aka yi jayayya tsakanin Abu ibn al-As da Abu Ubaida ibn Jarrah kan waye jagora al-Qa'id al-Am. Abu Ubaida ya ce kai turo ka aka yi, turo na aka yi ka sakan mun. Shi kuma Abu ibn al-As ya ce a turo ka aka yi ka zo ka min biyayya. Daga nan dai shi Abu Ubaida ya sallama ya ƙyale Abu ibn al-As ya jagoranci har sa Abubakar da Umar da duk manyan sahabbai a cikin wannan yaki. To me ya faru? An yi haka ne saboda shi ya kowa sanin inda za a ci. Haka ka'ida take. In an samu ahalar zikir sai kowa ya sallata a gurin. To maza Allah ya tura shi ba dan ya kowa kwalla ba, ba dan ya kowa jarumta ba, ba dan ya kowa wato iya yaƙi ko na abu, a'a, dan ya kowa sanin garin sai aka ce shine jagoran garin.
Kuma abubuwan da suka faru a wurin ya nuna ya san garin, tunda an ce baba babansa kakarsa a can take, ya san garin. Da haka suka tafi a hanya, bayan sun je garin cikin dare aka samu wasu sun samu shanu ko a hanya sun samu sa ya kare ko jazur rakumi tsoho ya kasa aka yanka, ko kuma suka yanka shi don buƙatar su, suka kunna wuta za su soya, ya ce kowa sai ya kashe wutar. Saboda shi ne ka'ida da suka gaba ya tsawala musu, ya za a zo za a yi gashin nama, ya ce ba wanda zai ci, kuma a kashe wutar, kuma duk wanda bai kashe ba zai sa shi a cikin. Dole aka ce a haƙura a ƙyale shi. Aka ja kan sai na Abubakar da Umar ƙara, yana Umar zai ce dan me, sai na Abubakar ya ce manzo Allah ne ya dan shi a kai ko dole a yi masa biyayya. Sai na biyu kuma aka zo shi yake jan sallah, tunda aka taho ha Abu Ubaida ma ya zo shi ma ya ce dole shi sai shi zai ja sallah, aka ci gaba da ja tunda shi manzo Allah ya nada. Kuma aka waye gari wata rana ya yi mafarki da janaba, ya waye gari kuma ya ja mutane sallah, bai yi alwala ba, bai kuma ba, sai dai ya taimama. Sannan na uku aka zo aka waye gari shi ma akwai abin da ya faru wanda ban tuna ba, amma dai abubuwa guda uku da aka ana tuwa aka kawo ƙararsa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan abubuwa guda uku da yayi. Abu na farko aka ga manzon Allah ya hana mutane, na farko da ya ja sallah, yana ta jan sallah, ya faɗa wa masa dalili shi kai garin da shi. To na biyu wancan kuma wuta da sau kunna, ya ce akwai dalilin da ya sa da su kashe. Idan aka bar kowa ya kunna wuta nan nahiyar nan nahiya ana gashi, za su gane iya adadin mu. Da daddare ne ba su san iya adadin mu ba, ba mu da yawa, idan suka ga iya inda wutan nan take za su gane adadin mu. Wannan ma ya gamsar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce to ba komai. Na uku me yasa kai sallah da janaba? Ya ce ya Rasulullahi, wallahi idan na yi wanka a lokacin mutuwa, saboda ban taɓa jin sanyi irin na wannan daren ba. Kuma gashi Allah ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Maza Allah sai da ya dariya yana kafa hujja ko aka ce fa dahikan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai da maza Allah ya dariya saboda ga wani yana kafa masa hujja, ya ce kuma yayi daidai. Da haka sai ya ga dai duk karar da aka kawo ya sha. To shine ba ai ya mata sai da ya ce ya Rasulullahi, ka so ni a cikin mutane? Yace na fi son a Aisha. Yace a ba mata ba, ba matan ka ba, a cikin mutane. Yace na fi son babanta. Yace to daga shi ba sai ce na fi son, sannan sai Umar. Sai fara lissafin mutane, sai wa sai wa, ya ga an yi zuwa gurin sai ya ce to salamu alaikum, sai ya tafi. Dama shi ya ɗauka a ganin su tunda ya so ya sha, to kamar an fi son sa ne, shi yasa ma aka zo aka yi kes a gaban manzon Allah da shi kuma ya sha. Bai san wannan hujjojin na abin da ya kawo su ne suka tsallakar da shi. Hujja ita ce wato jarin a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alaka taƙaice dai na dan hakaito wannan abin da ku gano wancan shaki cewa gazwatu za ta salasi. To shi kuma wannan shi ma gashi yanzu a zo a ce gazwatu za ta salasi. To me yasa aka kira shi haka? To shi ne ma yake cewa shi ma wannan yaƙi ne da aka yi shi a Iraki. Kataba Abu Bakar ila Khalid bin Walid, sai na Abu Bakar ya rubuta zuwa Khalid bin Walid an yasira ila Iraki, cewa ya tafi Iraki, saboda Iraki tana ƙarƙashin daular Faris a wancan lokacin, an gane ko, tana cikin wannan wato daula ta wato Sasaniya ko Sasaniya. Saboda haka kamar za Khalid ila Iraki, wato shi Khalid ya tafi shi ma zuwa Iraki. Wa kana Hormuz, akwai Hormuz, an gane ko, nahiyar Iraki daga cikin manyan daular sarakunan Farisa akwai wanda ake kira Hormuz. To wannan Hormuz din shi ya tara jama'a da yawa zai yaƙi da musulmai. Qad jama'a jumu'an kathira, ya tara mutane da yawa ne kitalin musulmi dan yaƙi musulmai. Wa qadima Khalid biman ma'ahu, da aka Khalid bai wata wata bai zo tare da su mutanansa. Wa nazalu bi jahil kurs, sai ya sauka yana fuskantar kursawa ɗin Farisa fil Kadima, wani guri da ake cewa Kazima. Fatarajjala, da aka yi tashi tafiya da kafa, shi waye? Khalidun, shine Khalid fa'il din kenan. Wa taqaddama ila Hormuz, ya je hawa wajen Hormuz ɗin. Fattara ku sai suka samu saɓani darbataini, wato na duka guda biyu. Wa tadanahu Khalid, Khalid sai ya hau kansa, ana ya hau kansa kamar za a fara yaki. Wa ja'at hamiyat Hormuz, sai masu bawa Hormuz kariya su ne hamiya, sai suka zo hatta la yaqtuluhu Khalid, dan dai kan Khalid ya kashe shi.
Wannan magana da za su yi waƙin ma aka samu saɓani, sai kawai askarawa suka shige gabansa suka ba shi kariya. Fa hamala alaihim alqaqa, sai shi ma qaqa da ɓangaren musulmai shi ma ya kai tasar musu, ya shiga shi ma tsakanin su ibn Amru dan Amru, fa anamahum, ya kwantar da su da takobinsa. Wa nahazahum a war hazama ahal Farisa. Daga ƙarshe dai bayan an yi wannan kamar a ba za a yaƙi ba, aka zo dai aka shirya yadda za a yaƙi. A ƙarshe da musulmai suka rusa ahalin Farisa. Wa rakibar muslimuna a katafahum, su musulmai suka hau kafaɗunsu ilal laili zuwa dare. Wasta hawazar musulmuna, musulmai suka samu riba, suka ribace su, ma'ana suka yi nasara ala amtiatihim, amsa kayan su baki ɗaya, wa silahihim, da kuma kayan yaƙin su gaba ɗaya. Ma'ana dai su ma akwai yaƙi da aka yi na ahalin ridda wanda aka yi da Hormuz, wanda su wannan ka kuma za ka ce ba daula ce ta kusan za ka ce Farisa ba ta Rumawa ba, ba kamar wancan ɓangarorin ba ita ba. Sai na Abubakar hannun ya taɓa, hannun ma an je an fafata zuwa Iraki. To shi sa ma mutanen Iraƙin farko waɗanda suka karɓi shi a ba sa sai na Abubakar, shi ya fara dawo da su ina maganin musulunci. Ai da Abubakar da Umar ɗan shi'a ba za su taɓa san su ba, saboda an yaƙe su sun fatattaka su akan sai musulunci ya zama shi ne wanda irin wanda manzon Allah ya koshe kai. An fahimta ko? Za ka dai a taƙaice nan za mu tsaya, sai kuma in Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi yaƙin Sham, wanda shi ma a zamanin sai na Abubakar aka yi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.